Baba, yarinya ce ɗanya jagal, bata wuce shekara 15 ba.
Ai tun da kace ta kai shekara 15 na san cewa akwai mamora a jikinta.
Ka diba ka ga yadda suka keta mai 'yata haddi. Yarinya karama kamar wannan bata ji ba bata gani ba.
So haka ya kasance bayan mun ga yarinyar ne tana da garin jiki. Ashe ƙaramar yarinya ce.
Wato ka san ku za ku tsaya ku yana ta roƙon Allah a masallaci, kuna ta roƙon Allah, Allah ya biya muku buƙatunku. Sai Allah ya kawo maka arzikin, sai ka ce baka so. Kun fi so ku rinka zama a tsiyace ne.
Yi tunanin ya za yi mai aikin nan da kyau, because saboda rayuwarmu ne a cikin hatsari. So saboda haka abin da ya kamata mu tattauna a kai kenan.
Wannan wallahi kai hankali da kanka, zama ɗaya zan maka rak.
Kai kogo ne sai da hayaki.
Ka cutar da ni.
Baka fahimtar abin da nake faɗa kenan?
Yau Allah.
Bayan tasowa na daga makaranta, aka hanya na na komawa gida shine na ga wasu samari guda biyu.
Ni Safwan ban taɓa neman abu na rasa ba.
Gaskiya ne.
Dakata, kada ku ɗauke ni ban san abin da nake yi. Duk abin da nake yi fa ina sani. Ba ko ban da hankali ba ne.
Ban taɓa sani cewa abotata da kai tana da rauni ba sai a yau.
Kai fa ka san tun ɗazu ba abincin nan fa shi fa muke nema ba.
In dai an abinci komai zan yi.
Ai kai ma rayuwa ta ce, duk abin da nake yi duk saboda kai ne.
Kuma ai kuwa mutum ya tayi babban kamu.
To fa.
Tana nan waje suna tare.
Yarinyar fa ba laifi, duk da cewa ko da wani lokaci tana cikin hijabi, hakan bai ɓoye siffofin kyan da take da shi.
To kana ta jero maganganu, za ka siya man gida, za ka siya man mota, za ka kai ni maka. Ana yin aure a doron soyayya ne.
Ai dama na faɗa maka zan bullo mata inda ban taɓa tsammani ba.
Me zai hana ka ba da kuɗin a wuce wajen kawai?
Yau kwana 2 kenan bana cikin hayyaci.
Ka je ka yi